A wani jawabi da ya gabatar ga al'ummar Najeriya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da amincewarsa ga babban bankin ƙasa, wato CBN, da ya sake dawo da tsofaffin takardun naira 200, ya kuma tabbatar da an ci gaba da amfani da su tare da sabbin naira 200, naira 500 da kuma naira 1000 har zuwa 10 ga watan Afrilun wannan shekara.
A lokacin da na ji wannan sanarwa, na yi farin ciki kuma na ji daɗi. Saboda yanayin wasu 'yan uwanmu akwai masu su a gida waɗanda ba su san da cewa za a rufewa ba. Yanzu haka idan suka ji labarin an buɗe, ba za su ji daɗi.
Ai yanzu in ka ce za ka tara mutane, misali ka tara mutum 1000, da wahala ka samu wanda zai iya kama da 1000 na 200.
Jama'an sun kuma buƙaci da a wadata bankuna da kuɗaɗen tare da tabbatar da suna ba da su ga jama'a yadda ya kamata.
Gwamnati ta ba da dama a shiga 200. Yanzu na je na ci abinci ma na ba da 200 da an ce ba a so.
Domin ji daɗi da fatan su kuma manajojin banki za su taimaka yadda an kaɗan ji tausayin al'umma, to su ma su tausaya su sa kuɗaɗen nan.
Wani manajan banki da ya tsokaci akan jawabin na shugaban ƙasa ya yi maraba da wannan mataki.
Announcement ɗin shugaban ƙasa abu ne da za ka tunani cikin minti 10 ko yau a samu kuɗin nan sun zo cikin bankin vault. Amma dai na tabbatar da cewa wannan zai rage raɗaɗi sosai, kuma in Allah ya yarda policy ne wanda 'yan Najeriya za su yi abin da shi.
Mansur Kaura, wanda ya yi ikirarin bankuna na fuskantar ƙarancin kuɗaɗe, ya ce hakan ma ya sa har yanzu ake samun dogayen layuka a rassan bankuna daban-daban. To sai dai ya ce ba da daɗewa ba hakan zai zama tarihi da izinin Allah.
Idan aka diba ɗaya daga cikin dalilan, muna da matsala ta tattalin arziki, dala na tashi, matsalar insecurity, harkar tsaro, kidnapping da ake yi nan. Idan ka diba waɗannan abubuwan yanzu duk za su rage. Sannan lokaci ma ya wuce Najeriya da ana robbery da duk bi hanya an san kana yawo da kuɗi ana shiga gidanka ana yi. So lokacin da duk aka rage amfani da waɗannan kuɗi, insha Allah duk waɗannan matsaloli za su zo ƙarshe.
Halliru Muhammad Umar,